Wallahi sai kin fito da mijina. Wallahi sai kin fito.
Ku zo mu je, ku zo mu je.
La ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un.
Mu je, mu je. Wannan abu duk.
Malam.
Lalle ki akwai ragowar turka-turka tsakanin da wani malamin kenan, malam Nafi. In yau samu gunduwa gunduwa zan bar.
Ai wannan tashin hankali ne a ce an maida mutum biri ana wasa. Malam, wallahi ni gwanda a maida ni kaza akan a maida ni biri. Ƙarshen cin mutunci ne wannan. Ya aka yi kenan shi ya zama mutum? Mutumin da aka maida shi biri ya aka yi dawo mutum?
To sai da mai gari ya sa baki a cikin magana, da jama'an gari suka sa baki a magana, sannan kowa ya karya nashi asiri. Amma shi malam
Kar ku wannan ɗinmu za ku ga yadda yau ake wasa da biri, saboda wannan abu sabo ne a garin nan, yau muka fara. Kuma muna so ba tun da kaga dai an ɗauko mu an da mu garin nan da wannan biri, yi musu kwanciyar karuwa ta ga mai naira. Ke tai faɗin bukui tai gulun kuɗi tai kar yawwa yawwa rigitim dim rigitim dam dam dam.
Malam Zalimu, na ce Malam Zalimu, Malam Zalimu, Malam Zalimu.
Ra'aita allazi.
Amma cin mutuncin yayan mu.
Ƙarshen cin mutunci ma malam. Ƙarshen cin mutunci.
Wuri.
Ka yo ni ko kaza ka mai da ni ai ka tozarta ni, ballanta na biri a je ana wasa da kai a kasuwa.
Ka kuma buri. Ni ba zan kuma ba zan koma buri ba.
Malam.
Malam sai aka yaya kuma.
Daga nan sai da aka dawo gidan mai gari aka yi maslaha, inda mai gari ya ce
duk abin da ya faru a garin nan ba wanda ya haifar da hifa ce kai. Haka ne ko ba haka bane?
Haka ne.
To Allah ya gata malam, ga ka ga malam Zalimu. Ina son ku yafe wa juna duk abin da ya faru. Kar in sake jin wani abu da ya faru kwatankwacin abin da ya gabata a baya.
Ni ban nemi rikici da malam Zalimu ba, shi nemi rikici da ni, don haka a tsawatar masa. Domin ni bani da asara, nan gaba ma kura zan mai da shi in har bai zauna da jama'a lafiya ba.
To kai ka ji da kunnanka. Malam Nafi'u ya ce ka zauna da kowa a gari lafiya, kada ka sake cutar da kowa.
Allah ya taimake ka, ina da magana. Wannan fa hukunci ni bai mun daidai ba. Ya za a ce sun sulhunta tun yanzu? Ba. Ai kamata a ce a ba su ma a ƙara musu ƙarfi su ta gabza faɗa. Tun da nake, tun da uwata ta haifin ban taɓa riƙe 2000 ba, sai gashi a wasa da burin da na yi wasa da malam Zalimu na samu 5,000.
Kada ka damu mai wasa da biri. Idan har ya sake zan mai da shi biri. Idan kuma ya zauna lafiya da mutane da jama'a, to zan samu maka wani birin ka ci gaba da wasa da shi.
A ni haka ya mun, ni da za a samu ma a mai shi kura in ya ƙara shi kawai a mai da shi kura a bani ci gaba da wasa da shi.
A ai wannan abu ma ya zo ƙarshe. Tun da haka ne Malam Nafi'u, daga yau na ka kai ne limamin garin nan. Kai kuma Malam Zalimu na cire ka. Jama'a ya kuka ga?
A mun yadda, mun yadda shine daidai. Kawo carbinka shine daidai wannan. Shine daidai. Kici ba ta ne kamata. Ba ta ne kamata.
Cabija. Wai lalle wannan shine ga mari ga tsinka jaka.
Ki ji wa dan matan nan. Wai kamar wannan wai dan yarinyar nan wai shine wai zai shi liman. Wannan jiya mulki ne karara. Hauka ke yi.
Kwanan malam bai kare ba kashe shi aka.
Bai bi bana.
Kashe malam aka.
To zaman lafiya ya kare a garin nan. Tunda aka mana biyan mulki. Zan bi da inda zan bi. Sai na riƙe ta garin nan hankali.
Allah.
Alƙur'an sai na tayar musu hankali. Kai daga yau mun daina zuwa ma munafi sallah. Mun daina zuwa mai sallah a gurin su. Ina kiran ka da ka je ka tattaro abokanka. Duk wanda ka sa abokinka ne.
Ka dawo da shi nan ku zo mu dinga yin sallah tare. Ba gudu ba ja da baya.
Gaskiya ne malam, zan sanar da su domin mu zo mu ma mu raya namu masallacin.
Yawwa ɗan albarka. Allah ya raya mana kai mu sha biki yaro.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salamu. Ladi, a'a, Ladi ce?
Ikon Allah, ina wuni?
Ga guri zauna.
To. Sarai, ya ƙarin haƙuri kuma.
Haƙuri da godiya Ladi.
Kai, Allah ya ji ƙan malam. Allah ya gafarta malam. A, ashe abubuwan da suka ta faruwa kenan kafin rasuwar malam. Ikon Allah, ai jiya yaron malam ya je ya samu malam ya feɗe masa biri har hanjin shi.
Ke dai bari Ladi, ai mun ga abubuwa iri-iri kafin malam ya rasu. Sai dai mai addu'a Ubangiji kai ya ƙara maimaita mana irin wannan abu.
Amin, amin, amin ya Allah. Shi ya sa malam ya yanke hukunci ba zai taɓa zuwa masallacin malam Nafi'u ba, matuƙar malam Nafi'u ne zai ja sallah.
A'a, kan malam ya saka kansa a rigimar da ba tashi ba. Ita fa rigima Ladi in an san farkon ta ba a san ƙarshen ta ba. Wannan abu ne ake yin sa a kwance, kar ya sa kanshi a cikin wannan rigima.
A'a, to ai shi kishin ɗan uwansa ne ya sa shi haka. Kuma ai duk abin da ya shafi ɗan uwanka ya shafe ka ko?
Ladi, duk da haka bai kamata ya tsinduma kanshi a cikin rijiyar da bai san zurfinta ba. Saboda ni ina ganin a tunanina kamar tara aradu da kane fa.
Ke Sarai, wannan faɗa fa da kike gani naki ne, ba faɗan malam ba ne.
A'a Ladi, ai ni ina ganin wannan faɗan ya riga ya ƙare. Tunda ai ba a gaba da wanda ya rasu. Ai duk rigimar da ake idan mutum ya riga ya rasu, ai ina ganin rigima ta riga ta ƙare.
Au, a wajen ki kenan ta faru ta ƙare. Amma baki san ana gadon gaba ba?
Ban sani ba. Su ma masu yin hakan ba su da aikin yi ne ina ga shi yasa suke yi.
Au, to yanzu ki ce shi malam da ya zo zai tari faɗan ashe ba shi da aikin yi kenan.
Ban ce miki haka ba. Kar ki ɗauki magana ta ki sa a cikin bakinki. A je a yaɗa ni akan yadda Allah bai kai ni ba. Ni dai gani na yi abin da na faɗa haka shine, amma ni ba da wata manufan na faɗi wannan maganar ba.
To Allah ya kyauta. Ni zan koma. Amma ki tabbata wannan magana kamar a kunnen malam kika faɗe shi, tunda ke baki kishin mijinki da danginsa.
To ai ni gaskiya na faɗa miki. Daga faɗan gaskiya kuma sai ki juya mini magana? Ni kan ki juya mini magana.
Na bar ki lafiya.
Na bar ki gaida gida. Allah ya kiyaye. Haka kawai ina zaman zamana. Ni abin da ma da mutuwar da take damuna mana.
Yawwa malam, jiya ina kan dawo daga unguwa na bi ta ƙofar gidan Malam Zailani, sai na ga sun tada jam'i suna sallah. Ni me yasa ba za su zo masallacin ku yi sallah tare ba?
Shi yasa ba na ganin shi a masallaci kwana biyu kenan. Dama mai gari ya gaya min. Ya ce min dalilin zuwan Malam Zailani gari yana so wai ya gaji Malam Zalimu. To amma mai gari ya gaya masa cewar ni ne liman a yanzu. Amma ya biris ya tashi an ce ma wai da fushi ya fice.
Eh, to in haka ne ai ga dalilin ya fito. Amma yin hakan bai dace ba, don zai haifar da rabuwar kawuna cikin wannan garin, ya kamata a gyara matsalar.
Ta yaya za a gyara matsalar? Kina nufin in sauka daga kan limancin in bashi kenan?
A'a malam, ba haka nake nufi ba. Ku dai zauna ku gyara bakin zaren.
To shikenan. Idan na fita zan biya ta wajen mai gari sai mu yi magana.
Yawwa malam, daɗi na da kai akwai ɗaukan shawara. Ka san fa wannan matsayin da kake a kai fa yanzu wasu fa ba su so, saboda ire-iren alkhairin da kake muke samu a cikinta.
Ni fa ba shi ne a gabana ba.